Yawwa, to muna ƙoƙarin a taimake mu da masallaci. Ga masallacin mu dai kun ga yadda irin yadda yake.
To ya ake batun ibada kuma?
Muna ɗan ƙoƙari irin namu na ta gargajiya ta.
Ko ma wace iri ce babu makaranta a nan. Haka muke zaune tun da kan ɗan shekara 80 zuwa wanda ya shekara 18 zuwa 10, babu wanda ya taɓa yin makaranta.
To ya batun makarantar Islamiyya ita kuma?
Muna ɗan koya ma yanzu yaran mu suna ɗan jagwalgwala musu haka su ɗan fahimci wani abu dai dan abin dai da ba za a rasa ba.
Muna da rashin makaranta, muna da rashin masallaci da ruwan sha. Allah ya mana albarkar 'ya'ya amma ba mu da makaranta.
Garin Majema gari ne mai nisan kilomita 8 zuwa 10 daga Kwanar Ɗangora, wanda yake ƙaramar hukumar Bebeji ta jihar Kano. Garin na da iyalai sama da 300 tare da ƙananan yara 'yan ƙasa da shekara 10 sama da 350. Sai dai babu makarantar addini ko makarantar zamani, babu wuta, kana kuma babu duk wani abun more rayuwa da suka hada da wutar lantarki da kuma ruwan sha. Babban abun mamaki a wannan gari shine babu masallacin Juma'a, sai dai wani guda da suke gudanar da kamsu salawat a ciki. Alhaji Umar Haruna na ɗaya daga cikin dattawan garin kuma jika ne ga Malam Ibrahim Ango, wanda shine ya kafa wannan gari, ya bayyana mana yadda suke gudanar da rayuwa a gidan Majema.
Na farko an ce sai da hanya sannan ake bi ake neman ruwa. To muna buƙatar hanya, muna neman ruwan sha ya wadace mu, sannan kuma yaranmu muna zamani ya zo muna son su karatun boko, ba makaranta. Da muna haura gajala mu kai yara, to in ruwa ya zo da damuna ba damar su haura. Babba ma bai iya haura bare yaro.
Ya batun asibiti?
Asibiti ma bamu da shi, sai dai mu je Kwana. Kwana Ɗangora.
Sai dai a je Kwana Ɗangora.
Sai dai a je Kwana
Da Kwana Ɗangora zuwa nan tafiyar ta kai kamar ta minti nawa?
Za ta kai Kilomita 3 fa.
Kilomita?
3.
Kamar tafiyar minti nawa ce kenan?
To ai wajen wannan mintukan ba zan iya ƙirƙira ba.
Akwai kayi batun rashin hanya. In an samu mata masu juna biyu lokacin haihuwa, shin ya ake fitar da su?
Wallahi da mashika, yanzu da yake Allah ya kawo arzikin mashin. Amma da dai mu ɗora su a jakai.
Baba, kuna yin zaɓe kuma?
A guje kuwa, mu muke zaɓe ma.
A nan ake kawo muku akwati ku yi zaɓe?
Eh, ga rumfar zaɓe tana nan a Barodo. Ake haɗa mu da Barodo da Tarau. A haɗa mu buɗe akwatin mu guda.
Su ma wasu daga cikin mazauna yankin sun bayyana irin ƙalubalen da suke fuskanta sanadiyyar rashin abubuwan more rayuwa.
Wato batun da nake so in ɗan yi akan maganar matsalolin da muke fama da su kamar da harkar makaranta. Muna da fama da matsala sosai, musamman ma game da ilimi. Duniya ta ci gaba ta fannoni da dama, amma mu an bar mu a baya. Idan kai duba da yanayin harka da ake ta magana ta ilimi, garin nan babban gari ne. Duk zaɓen duniya ana kawo mana akwati kuma muna yin zaɓe kuma. Amma ba za a iya cewa yau ga wani ɗan ƙauyen wannan garin namu ya tashi ya je karatu na firamare har zuwa matakin ko sakandare ba ne. Ba makaranta ko da da firamare ce. Ko ma wace iri ce babu makaranta a nan. Haka muke zaune tun da kan ɗan shekara 80 zuwa wanda ya shekara 18 zuwa 10, babu wanda ya taɓa yin makaranta ko ta firamare ce a garin nan. Da haka muke ta roƙo daga gwamnati don Allah taimaka, tun daga kamsilan mu zuwa ciyaman namu na local government Dr. Alhassan ya taimaka mana, da wannan ɗan majalisar namu na jiha Ali Muhammad Tiga, da ɗan majalisar mu na tarayya Abdulmumin Jibrin Kofa su taimaka mana. Sannan zan ƙara kira ga uba kuma jagora kuma Abba Kabiru su taimaka mana a kawo mana ɗauki wannan gari namu, a sa mana da makarantar ko da firamare ce wacce za mu sa yara mu, duk da lokacin mu kusan kamar ya wuce, a taimaka mana yaran da za mu haifa za su taso da ƙannen mu su yi karatun nan.
Akwai matsalolin da muke fama da su a wannan gari namu na gidan Majema. Akwai makaranta ta farko ta yara da ba mu yaranmu daga mu har su a ɗin nan ba duk kowanne zai rubuta maka ba. Ka gan mu nan ba mu san shi ba. Tun tasowan mu ana yi da sai an kai da sai mun je Gwarmai ma za a je makaranta. Sai mun je Gwarmai.
To ya batun makarantar Islamiyya ita kuma?
Muna ɗan koya ma yanzu yaran mu suna ɗan jagwalgwala musu haka su ɗan fahimci wani abu dai dan abin dai da ba za a rasa ba. Yawwa.
Ita ma iya cewa babu kenan?
Eh, babu.
To ya ake batun ibada kuma?
Muna ɗan ƙoƙari irin namu na ta gargajiya ta makaranta ta toka da muke yi. Yawwa, to muna ƙoƙarin a taimake mu da masallaci. Ga masallacin mu dai kun ga yadda irin yadda yake.
A wannan masallacin shine masallacin babban masallaci a wannan garin?
Shine. Ba mu da wani masallaci da ya wuce wannan.
Babu ko na kamsa salawat duk babu.
Gashi nan dai shi muka sa a gaba wannan. Da shi nan muke komai.
Muna da rashin makaranta, muna da rashin masallaci da ruwan sha. Allah ya mana albarkar 'ya'ya amma ba mu da makaranta.
Ya kuke yi da batun karatun yaran naku?
Eh, da wasu matasa suna yi a wani gida, to mai gidan ya yi aure, shine yanzu aka daina.
Yanzu kenan ba a wani karatu a wannan gari.
Gaskiya komai ya tsaya.
To ya batun asibiti, shin asibitocin ku guda nawa a wannan gari?
Gaskiya ba mu da asibiti. Duk wata larura, duk zafin da sai sannan aka fita aka je kwana.
Kwanar ina kenan?
Nan Kwanar Ɗangora.
To ya ake da mata masu juna biyu a lokacin da haihuwa ta zo musu?
Hakan nan sai dai a je a ɗauko likitoci a can. Idan kuma da sararin da za a ɗauke su a tafi a ɗauke su a je can.
Can ina?
Can Kwanar Ɗangora kenan.
Muna da matsatsalun asibiti kuma da na makaranta. Ga hanyar mu ba ta da kyau, ga masallaci ba mu da masallaci mai kyau, ga ba mu da makaranta.
Shin akwai makaranta a baya lalacewa ta yi ko kuma ba a taɓa samu ba?
A'a, ba a taɓa samu ba gaskiya.
Tun kafuwar wannan gari?
Eh.
Batun asibiti, shi ma likitoci ne babu a asibitin ko kuwa?
Batun asibiti. A'a, ba mu da asibiti.
Ga ka matashi a wannan gari kuma kana ɗaya daga cikin matasan da suke gwagwarmaya cikin wannan gari. Shin wane hoɓɓasa kuka taɓa yi ko kuma kuke yi wajen ganin cewa kun samu sauƙi a wannan gari naku?
To gaskiya kamar yadda ka tambaya, ka san yanayin gwagwarmaya yanzu akasari abubuwa sun koma hannun 'yan siyasa. A ɗaya daga ciki shine al'umman wannan gari ana wayar da kansu su fito su shiga harkokin siyasa, su shiga zaɓuɓɓuka kenan. Mutane sun yi katin zaɓe, kuma duk lokacin da al'amura suka taso suna zuwa su gabatar da zaɓe domin ganin an sami abin da ya kamata a samu. Idan Allah ya sa an yi nasara, wa'innan masu riƙe da muƙamai su zo su aiwatar da abubuwa na ci gaba a wannan gari. Bayan wannan sannan akwai matasan da suke ƙoƙari wajen ganin sun ɗauki nauyin kula da harkar karatu, musamman na addini kenan, na yaran da suke tasowa a wannan gari.
Malam Abdullahi Abubakar shine wakilin mai garin na garin Majema, ya bayyana yadda suke faɗi tashi wajen ganin sun samu ɗauki daga mahukunta.
Mun daɗe muna kai kokenmu ga hukuma, shugaban ƙaramar hukuma da ɗan majalisa na jiha da na tarayya. Mun sha kai ƙorafi namu irin wannan akan area, abin da ya shafi area mu da unguwar mu. Ana cikin ikonsa mu kawo ma misali kamar nan unguwar Majema, nan gidan Majema, har ga Allah ba su san me daɗin gwamnati ba. Na farko, ba mu da wani abu wanda za mu zo mu nuna mai alfahari da shi a tare ga hukuma. Ga hanyar mu dai kun biyo kun gani, idan ku ya gane muku. Ga kuma unguwar kun zo kun gani, ba mu da makarantar boko, ba islamiyya, ba komai. Ko ba haka ba ne? Kuma mun sha kai koke irin wannan. Akwai lokacin da shugaban ƙaramar hukuma, tsohon kantoma ma, ya zo nan, ya zo ya duba da nan garin da Sako, unguwar Sako can, ya ɗauki alƙawarin Allah da za a yi makaranta, za su sami makaranta ta boko. To yanzu dai bibiyan ma muke yi ba labari. Kuma mun daɗe muna ƙorafi akan irin wannan abubuwa. Muna kira ga hukuma dan Allah da Annabi ta kawo mana ɗauki a cikin wannan unguwoyi namu dan a kyautata mana. Kun zo dai da idon ku kun gani halayen da muke ciki yanzu. Shine muke kira ga hukuma dan Allah ta taimake mu. Mun san har ga Allah ga wannan yanayi na wannan gwamnati ana taimaka, suna shiga lungu da saƙo, ana ganin abubuwan da yake fito. Mu ma muna koke gare su a kawo mana ɗauki ga wannan matsaloli namu, domin a ta nan gaba bazara ma tana da yi ne, ruwan sha ma yana da janye mana. Kuma kamar yadda muke faɗa, yanzu rashin makarantar ya sa muna da yara ƙanana, za ga dai dole ya tallace tallace, ba makaranta, ba karatun boko, da maza da mata duk dai gasu ne duk kun idan ku ya gane muku makarantar dai babu. To muna kira ga su dan Allah su kawo mana ɗauki, a taimaka mana, ko da makarantar boko ce da islamiyya duk muna buƙata, da kuma taimako ga gwamnati jiha, ga Allah a taimaka mana a kawo mana ɗauki akan wannan abubuwa da yake faruwa, dan a wayar mana da kai mu daɗa samun waraka, mu samu cigaba, mu san meye muhimmancin gwamnati.
Al'ummar garin Gidan Majema dai na buƙatar ɗaukin mahukunta, masu hannu da shuni da kuma malamai, kamar yadda muka gane wa idanunmu. Adam Salisu Ahmad, Dala FM Kano.